Murja ta sake ɓacewa, an neme ta sama ko ƙasa an rasa. 'Yan bindiga sun buɗe wuta akan masu buɗe bakin azumi a Zamfara. A halin yanzu dai ana ta raɗe-raɗi da guzur tsoma da cece-kuce akan cewa Murja ta sake yin ɓatan dabo a karo na biyu, an neme ta an rasa. Har wasu ma na tunanin tuni Murjan ta hau jirgi ta keta hazo ta bar ƙasar. Tabbas wani abin shi ke haifar da wani abin. Abubuwan da suke faruwa da Murja sun janyo mata gagarumar ɗaukakar da ba ta taɓa tunanin za ta samu ba a rayuwarta. Sai dai amma ɗaukaka kala-kala ce, akwai mai amfani akwai mara amfani, akwai wadda take kai mutane aljanna, akwai kuma wadda take tunkuɗe mutane zuwa wuta. Yanzu Murja kai tsaye za a iya cewa duk duniyar da ake furta yaren Hausa zai yi wahala a ce ba a santa ba. Ko da a ce mutum baya hawa kafafen sadarwa na zamani, a hakan ma zai iya saninta. Kuma idan ma bai santa ta fuska ba, to zai iya sanin sunanta, domin ko haƙiƙa ta shahara ta kuma cika ta bunƙasa. Tun bayan da kotu ta yanke wa Murja hukunci na cewa a kai ta asibitin mahaukata, wato asibitin masu taɓin hankali, a duba lafiyar ƙwaƙwalwarta, inda kotu ta ce ta ba da tsawon watanni 3 akan wannan aiki. Bayan an kammala watanni 3 ne kuma sai a koma kotun, daga nan kuma kotu ta san abin da za ta yi na gaba, kamar dai yadda kotun ta ba da umarni a zaman da aka yi na ƙarshe. To bayan an kai Murja wannan asibitin ne na masu taɓin hankali domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwarta, saboda a ma gano cewa shin tana da hankali ko kuwa mahaukaciya ce. Sakamakon ba a shari'a da mahaukaci, shi yasa ma ake so a fara sanin lafiyar ƙwaƙwalwarta tukunna. To ana cikin haka ne kuma sai wani labari ya fito ya kuma karaɗe ko'ina da ko'ina cewa Murja ta ɓace, ba a san kuma inda ta shiga ba. Har wasu ma ke tunanin cewa ai Murja tuni ta bar ƙasar ta tsallaka ƙasashen ƙetare. Amma dai jagora na lauyoyin da suke kare Murja a kotu, Barista Aliyu Usman Hajji, ya ba da amsa akan wannan cece-kuce, inda ya bayyana a tattaunawarsa da DW Hausa.
Kamar ita Murja ɗin nan ne ana cewa ta tafi, an ma kai ta Turai da sauransu da sauransu. Ku kuna ganawa da ita Murja yanzu haka tana ina ne?
Maganan gaskiya, wannan daga cikin rumors da ake ta yaɗawa kenan. Mutane sun ta tambaye mu, an ce ta fita ba ta ƙasan, tana ƙasa kaza ko tana ƙasa kaza, wanda yake duk ba gaskiya ba ne. Wannan magana da nake yi, hukumomin da suka san magana nake sun sani. Ko ranar Juma'an nan mun je mun ganta, wannan Juma'an da ta wuce mun je mun ganta, mun gana da ita, mun yi magana da ita. Ka gane ai. Tana nan ƙarƙashin kulawan asibitin kamar yadda muka yi magana a baya. To tana nan a cikin jihar Kano, ba inda ta je. Kuma mu ma mun magana da ita, ko da an warware wannan abun ba inda zaki je, za mu kalli hanyoyi na rehabilitation da zaki dawo cikin al'umma ki amfanar da al'umma.
Tun lokacin da aka samu waɗannan lauyoyi suka tsaya wa Murja, sai aka buɗe wa lauyoyin wuta aka yi ta zagin su akan cewa ya za su rasa wanda za su tsaya wa su kare shi sai Murja. To lauyan ya ba da amsa akan wannan zagin da ake musu da kuma abin da ake faɗa a kansu cewa bai kamata su tsaya wa Murja ba. To lauya ya ba da amsa da cewa aikin lauyanci kamar aikin likitanci yake. Idan aka kai wa likita mara lafiya ko a wani irin yanayi yake, ƙa'ida ita ce dole sai ya duba sa. Ko da mara lafiyan nan mahaukaci ne, ko mai hankali ne, ko ɗan shaye-shaye ne, ko ɓarawo ne, ko malami ne, ko ma dai wane ne, dole sai ya duba sa a matsayinsa na likita. To haka shi ma aikin lauyanci yake, aiki ne da ke kare kowa da kowa. Kamar dai yadda za ku ji daga bakin jagora a cikin lauyoyin Murja masu kare ta a kotu.
Aikin lauyanci professional aiki ne. Ban san yadda zan sa shi a Hausa ba, kamar aikin likitanci ne. Ta yadda za ka ga na ƙwararru. Likita zai iya treating kowane irin mara lafiya da kowane irin ciwo kafin ƙorafi. To haka aikin lauyanci yake. Akwai ƙa'ida da muke kiranta da Cabrak rule. Ƙa'ida ce da ta yi maka magana akan ansan aiki na waɗanda suka tinkaro ka. Na farko muna kallon, in mun kalli yanzu dalilan da yasa muka shiga, dan ba dalili ɗaya ba ne kawai. In mun fara magana akan me yasa muka shiga, akan dalili na farko shine, na farko muna kallonta a matsayin ta na 'yar adam, na biyu a matsayin ta na 'yar arewa ce musulma. So ko menene ake tuhumanta da shi, muna kallon akwai buƙatuwa da ta samu solidarity na lauya wanda a ƙarshe zai iya zama mata uba da zai iya taimakawa gurin gyara kurakuran da ake kallon take yi ko ake zargin ta da yi. So idan ya zamana cewa gaba ɗaya Duniya da al'umma gaba ɗaya kowa ya juya mata baya. Kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba da cikakken dama na wakilci ma kowane irin ɗan adam da kowane irin tuhuma ake masa, lauya zai iya tsaya masa.
Haka zalika kuma wannan lauya na Murja ya tabbatar da cewa sun yi magana da ita, ta kuma tabbatar musu da cewa duk abubuwan da take yi a baya ta yi nadamar su, ta kuma tuba ta koma ga Allah, kuma ko da wasa ba za ta ƙara maimaita irin waɗannan abubuwa na iskanci da baɗala ba. A taƙaice dai Murja ta nuna cewa ta tuba ta kuma koma ga Allah.
Muna kallon mun yarda cewa saboda wannan shine ita kanta maganan client ɗinmu bata taɓa cewa gwargwadon albarkacin shigowar mu cikin case na tattaunawar mu da ita, ta gaya mana cewa wa'innan videos ɗin da ake ta yaɗa su duka videos ne da ta yi su a baya, wanda kuma su kansu tana da na sanin yin su da kuma neman tuba ga Allah azza wa jalla da kuma ƙuduri da niyya na ba za ta maimaita wannan ba, za ta zama wanda al'umma za ta yi alfahari da ita a gobe da jibi har zuwa ranar da Allah zai sa shi ne ƙarshen numfashinta. Wa'inda ba su sani ba za su yi ta suratan da za su yi da sauransu. Amma mu da muka yi magana da ita, muke ganawa da ita akai-akai yanzu, mu muka san cewa wane yanayi client ɗinmu take ciki kuma wane yunƙuri yanzu ta yi tsakaninta da Allah. Domin shi tuba ana yi ma Allah ne. Allah ai mutum idan zai tuba zai tuba ne tsakaninsa da Allah, ba mutane zai tuba mawa ba. So idan ya kuma tuba tsakani da Allah, kana nema ne tsakaninka da Allah, ba tsakaninka dan ka burge mutane ba. Ba za ka nemi yardan mutane ba ne, a'a, neman yardan Allah za ka yi. So mu muna kallon shigowar mu cikin case ɗin zai zama wata alaƙa ce da zai zama yanzu ita kanta Murja za ta fahimci cewa al'umma ba su yada ta ba gaba ɗaya, da zai haifar da yanzu waɗanda suke da munanan hannaye su zo su miƙo mata hannu su kama ta su tafi da ita inda ba a yi tunani ba. In kuma sun tafi da ita inda ba a yi tunanin nan ba, ba a da control akan abin da za ta iya yi daga can. Cewa ba zai shigo mana arewacin Najeriya ba ko Najeriya ko ba zai shigo da jihar Kano ba. Za ta iya fita harkan social media, za ta iya fita wajen Najeriya, za ta iya fita wajen jihar Kano, za ta iya yi kuma zai zo inda ɗin ba a so ɗin ya zo. So gwara ya zama tana cikin mu, muna ganin abin da take yi, za mu iya control ɗinta tsakankanin mu. Mu yi mu'amala da ita a matsayinta na 'yar uwa, a matsayinta na 'ya, a matsayinta na uwa, mu ja ta a jiki, nuna mata kurakuranta har ta gane cewa wa'innan abubuwan 100% ya kamata ta juya su ne ta yadda al'umma za su amfana da ita kuma su yi alfahari da ita. Kuma a shirye take akan wannan yanzu, wanda kuma tana ci gaba da istighfari tsakaninta da mahaliccinta.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun kai ƙazamin mummunan hari a wani gari da ake kira garin Ɓaure a jihar Zamfara da yammacin ranar Talatar da ta gabata, kuma sun kai harin ne a daidai lokacin da ake hada-hadar buɗe bakin azumi a garin, wato ana gab da buɗe baki 'yan bindigar suka kutsa suka shiga garin, inda ba su yi wata wata ba suka buɗe wuta irin harbin da Bahaushe ke cewa kan mai tsautsayi, wato kan mai uwa da wabi, ma'ana duk wanda suka harba babu ruwansu. Wani mazaunin garin da ya zanta da shafin BBC wanda aka sakaye sunansa ya ce suna zaman zamansu da yammacin Talata sai suka ji ana cewa ga ɓarayi nan ga ɓarayi nan sun shigo. Nan da nan sai mutane radadadada aka fara gudu domin kowa ya tsira da ransa. Kafin ka ce me, ɓarayin suka buɗe wuta ta ko'ina, inda mutumin da yake ba da labarin yadda abin ya faru ya ce, da suka fara harbe-harben mun rasa mafita, sai maƙwabtanmu suka kawo mana ɗauki, a nan dai suka kashe mutum biyu suka jikkata wasu biyar. Mutumin wanda aka sakaye sunansa saboda tsaro ya ci gaba da cewa, cikin waɗanda suka kashe akwai Aliyu Abubakar daga Gidan Zuma, sai kuma Barkono Musa daga Suto ta ƙasar Kwatarkwashi, sauran biyar kuma suna kwance a asibiti. Wanda yake ba da labarin ya ƙara da cewa 'yan ta'addan sun zo ne akan babura har guda 30 suka kuma buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Haka suka yi ta harbi ba dakatawa a cikin gidaje da wajen gidaje. Shi ma wani bawan Allah da abin ya faru a gabansa, wanda shi ma dai aka sakaye sunansa saboda dai matsala ta tsaro, ya ce da farko 'yan ta'addan akan babura guda biyu suka zo, sai suka tarar da wasu mutane a zaune suke tambayar su cewa ina nasu kasan na tallafin da aka bayar a garin. To ganin cewa 'yan ta'addan su biyu ne kawai, sai aka bi su da duka aka fatattake su aka kora su. Ashe dai kwanton ɓauna suka yi, suna da yawa a bayan gari. Mutum na biyun da yake ba da labarin ya ce, mun ɗauka su biyu ne kaɗai sai muka bi su da gudu.
Ashe sun yi mana kwanton ɓauna, sai ganin su muka yi da babura 30 suka fara harbin kan mai tsautsayi, suka kewaye garin, haka suka kashe mutum biyu da azumi a bakinsu, bayan waɗanda suka raunata da ke samun kulawa a asibiti. Mutane sun rinƙa yanke jiki suna suma saboda gigicewa da ɗimauta kan halin da suka samu kansu a ciki. Shafin BBC Hausa ya tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar ta Zamfara, Yazid Abubakar, da kuma mai magana da yawun gwamnan jihar mai suna Suleiman Bala Idris. Sai dai amma dukkansu ba su ce komai ba, inda suka buƙaci a ba su lokaci domin su yi bincike a kan lamarin.